Na muku tarihin Jundabu bima fi kifaya. To za ku ga Anas, tun da dama na gaya muku makaranta ɗaya ta Hazawira a nan aka yaye su. Ya ɗauko wannan hadisin yana neman juya shi cewa da shi wannan hadisin da Jundabu yake faɗa na sani, yana kawo kissar isbu'un damiti, isbu'un damiti wa sabilillahi malakiti, waƙa ce ta Abdullahi ibn Rawaha. To Ibn Majah ya kawo cikin sunan 2793 ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba قال حدثنا عفان قال حدثنا ديلم ابن غزوان قال حدثنا ثابت عن أنس ابن مالك قال حضرت حربا، ya ce je wani yaki. Fa qala Abdullahi ibn Rawaha, sai Abdullahi Rawaha ya ce ya nafsu ala araki takrahina aljanna alifu billahi la tanzilinna da'i'atan aw la takru aw la tukrahinna. To ya nafsu illa illa utali tamuti, wannan waƙa yake lalibi, ya zama na madigga shi ba wazani ba kafiya ta Jundabu. Ya nafsu illa tukrahi tamuti, ya nafsu illa tukrahi din da ya faɗa. Haza iyadul mauti qarsaliti, wanda muka karanta dai kwanakin baya. Illa tuqtali kai, ba illa tukrahi ba, illa tuqtali tamuti. Haza iyadul mauti qasaliti wa ma tamannaiti faqad laqiti halanti illa isba'un damiti wa fi sabilillahi ma qiti. Ita yake lalibi a nan da ta yi kawo ta waƙafiyar daban ma'aunin bai ta ba. Alayi hal misali kan canja wasu hadisai, wannan dutin ba nasa ba ne, na Jundabu ne ya ɗauko. Na muku dogon karatu kai. Wa kasir min gairi hadhihi al-ahadith allati akhadha min gairi wa nasaba ila nafsi. Wannan na da aka kawo ɗin nan ba ma hadisin sa ba ne, na Bara'u ne. Dalili na biyu kenan. Na uku, man ta'ammala qul al-Bara fi bayanihi al-uzr alladhi mana'ahum min an-naql al-mubashir an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam arja al-amra ila takassub. Idan mun koma hadisin da muka karanta na Bara, za mu ga yayi bayani me yasa ba sa zuwa kai tsaye su ji gun manzon Allah. Ya nuna cewa neman abinci ne ya hana su. Wane nau'in neman abinci ne? Ce ri'ayatul ibli, kiwon raƙuma. To wan nafsu ma'tazar bihi Umar. Za mu ga duk irin sahabban da ba su samun halartar majalisan ma'aiki don cirar hadisi, sun tafi sun shagala da neman abinci, sukan faɗi wannan uzurin. Duk kusan irin uzuri guda ɗaya suke faɗa. Ita zarbi misal zalika Umar fi adami sama'il mubashir an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab shi ma yayi irin wannan uzuri cewa shi ma fa ba da hadisansa ya ji gun annabi ba. Bukhari ya kawo shi ta kan Anas din kansa ya kawo a farkon Kitabul Buyu'i, babu ma zukira fil aswaq. Qala Anas wa qala Umar alhaniya safaqu bil aswaq, a waƙiyar istizani na Abdullahi ibn Qais, ya ce da su yana musu uzuri akan rashin saninsa hadisin neman izinin shiga da ya zo ya yi. Ya yi uzuri ya ce alhaniya safaƙo bil aswaq, ya ce abin da ya jawo shine shagalata da kasuwanci, siye da siyarwa a kasuwanni. To wannan shine abin da ya tsare shi shi ma. Wa zakara mislahu Abdurrahman bin Auf, shi dai Anas din shi yake faɗa. Abdurrahman bin Auf shi ma yana da uzuri irin wannan. Qala Abdurrahman dulluni ala suq, da ya je shi ma bai shagala ba da karɓar riwaya, ya shagala da neman abinci ne. Duka yana Bukhari wannan. Wajhul istishhad shine duk sahabin da wani uzuri ya hana shi halartar majalisin ma'aikin Allah, za ku ji ya faɗi uzurin. Me yasa banda Anas shi kaɗai? Gashi ya furta baya zuwa shi ma. Jama'a, karatun hidima ya taso bai ba. Yanzu kun ga basirarsa ta bata a kun tabbatar da hidimarsa su rushe. Yau ga Anas na Ga kansa cikin waɗanda ba sa halatta gaban ma'aikin Allah. Tun da aka hijira shekara 10 baya fashi. Na so a ce Sheikh yana nan ya haɗa mun tsakanin da ya sa kansa a cikin waɗanda su suna can kasuwancinsu, duk kasuwanci suke, kuma shi ya ce hidima ce aikinsa. Shekara 10 safaran wahdaran yana tare da annabi, yau gashi yana sa kansa cikin 'yan kasuwa. Na so Sheikh yana nan ya ban amsa wannan. Ce alaga talan, ko ka gane kuwa Anas da nan ma ya gama magana? Shekara 10 yana liƙe da annabi, gida da waje, zaman gida da ba da tafiye-tafiye, ban taɓa rabuwa da shi ba, ne masa hidima. Yau gashi da bakin yana lissafa kansa a waɗanda suke uzuri. An ritsa shi ya faɗi hadisi ba mafita, ya ce saboda baya ba komai suka ji ba. To haka ya datsa jumlar gaba, saboda su uzurinsu shine me yasa ba komai muka ji ba? Saboda ba mu da lokaci na halarta ko da yaushe. To kai da kace hidima ka zaci, kai da kake hidima shekara 10 duk inda ya shiga, har ɗakin mace in zai kwanta da iyalinsa tare kuke shiga, ya kulle ƙofa ya kwanta da su a gabanka. Yana Buhari na nuna gun. Kuma yau ka zo kana shiga cikin masu yin uzuri, su Bara'u masu kiwon raƙuma, ko su Umar masu tafiya sai da sayarwa kasuwanni, ko su Abdurrahman bin Auf wanda nauyin iyali yana su zauna gaban annabi, kaifan wanda a yadda ya shata din ya faɗa ma shekara 10 yake a lokacin. Iya nan kaɗai ina ga wataƙila shehun salafiya zai rawa ba ta wasa ba da yana gunnan zai rawa. Ya kamata tun a nan ma bai dace su kan hadisin ba, don maganar hidima suke, kuma suka ga hadisin da bakinsa sai dai zimniyan ba a yana ma yaqilu halal alimun, sai idan da basira. Dan daga suna ta maimaita hadisin, ba su gane iya wannan hadisin kaɗai ya rusa hidimarsa ba. Matsalul himir ya hamilu asfara. Wannan kenan. Haka summa an Abi Sa'id al-Khudri fi qissati al-istizan, sannan qissar istizani na Abu Sa'id al-Khudri, kitab al-ittisam bil kitab was sunna, babul hujja ala man qala inna ahkam an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanat zahira, hadisi na 7353. Haddathana Musaddad, haddathana Yahya an Aban an Ibn Jurayj, haddathani Ata an Ubayd ibn Umair qala, ya kora hadisi zuwa mahallu shahidi shine faqala Umar, sai Umar ya ce khafiya alayya haza min amri nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan abu ya buya gare ni ga lamarin annabi ban san shi ba. Alhani safaqu bil aswaq, ya ce ba matsala illa shagalata da siye da sirwa kasuwanni. Shi kun ji duk wanda yake da uzuri wajen zantar da hadisi daga wani sai mai uzuri rashin lokaci. To shi kuma Anas mai uzurinsa, don haka ya datsa jumla. Shi yanzu ya isa ya faɗi alhaniyar safaƙu, ya isa ya ce alhani ri'iyatul ibli, bai isa ba, domin ya ce musu shekarar nan 10 har ɗakin annabi in zai kwanta tare sai shiga. Yau gashi guri ya ƙure ya kuntuka maganar da basu yadda da ita ba, ya ce uzuri ne da shi ba gun annabi ya ji ba. Ya ɗauko maganar Bara'u amma ya ƙi ƙarasa ta, ya datsa inda za ta zama matsala. Da Bara'u ya ce ba duk abin da muka ce muku annabi ya faɗa muka ji da gunsa ba, ya ce amma mun ji ne gurin abokanmu. Ya matsa gaba ya ce ga uzurin da ya hana mu kiwon raƙuma, dole ana sai datsa biyun nan. Haka ya datse su. To ga Abubakar, Umar yana faɗa wa misali haza atazara kasirun min asaba, da yawa irin su masu wannan uzurai. Bil muqabil kuma ta inda za ku gane akwai rintsi, mu koma Abu Huraira. Shi Abu Huraira sahabi ne madaukin kwari, ma'ana shi ma kullun zaune yake gun annabi, ba inda yake zuwa, shi ba ma hidima yake ba. Za mu ji a bakinsa me ya ma ya zaunar da shi kullun kitar da annabi. Istadalla alla munkirin alai kasratar riwaya bi anna sabab zalika ila kasrati mulazamati lin nabi. An ya fuskanci tunzirin mutane, ca ba a karyata an samu wannan tunziri sosai. Duk da cewa na sha gaya muku galiban marwatan da suke ka hadisan nan da suke da matsala a ƙarƙashin kula gwamnati suka yi, amma sun fuskanci tunziri. Ƙarfin gwamnati aka yi amfani da shi gun niƙe masu tunzirin. Shi da bakinsa yake faɗa da ake ta cewa wannan hadisan ya ka tara su, ya ce abin yasa na tara su ni kullum na tare da manzo Allah ba inda ke zuwa. To kun ga kenan yanzu wannan ya fallasa Anas. Duk wanda zai lazabci Arabi ya kamata tara hadisai kai tsaye. Shi ma kuma abin da'awa kenan, zumtar annabi fiye da Abu Huraira. Ba mu taɓa jin Abu Huraira ya ce na shiga ɗakin matan annabi ba. Anas Yana cewa wa inni lafil hujra. Kissar da ya kirkira tana na Zainabu bintu Jahash, mummuna kazama abin takaici da aka zalunci ma'aiki aka yada ta. Al'ummarsa suka masa tumbur, suka yi wa magautan, suka yi matsiraici gaban magauta. Ba zanta ba wanda za a ce da sigar da annabi ya auri na Zainab, babansa ya auri babarsa ba a fafa ta fitina da shi ba. Ba wanda za a gaya wa mahaifinsa wannan a ce da haka ya auri mahaifiyarka, wallahi sai inda ƙarfin sai kare. A haka suka mai da shi ana sai ta kare rayinsa, wanda auren a shekara ta 5 aka yi, sanda kuma ga shi Bukhari ya ce bai zo gaban annabi sai shekara ta 7 za a Khaibar. Kenan sai bayan auren da shekara 2 kuma har Buhari ya yadda ya rubuta wa inni lafil hujra. Da annabi ya kori mutane ayatul hijabi ya ce ta sauko, wanda muna nan tafi ayatul hijabin nan baki uku ya kanta. Da ya zo faɗa falalar Sayyidina Umar kuma ya ci kansa Sayyidina Umar ta sauka, a gona ma ta sauka. Amma nan kuma gun ɗaurin aure ya ce a'a, a gurin bikin na Safiya, a ɗakin na Safiya. Wani gun ya ce a cikin jama'a suna zaune, wani gun a cikin ɗakin. Amma a wannan wacce annabi ya ja ƙyaure ya rufe a dal tara ya saki labule, wa inni la hujartu, wallahi ina ciki. Amma ran farko da ta da ma'aiki ya ce wallahi ina ɗakin. Buhari ya rubuta masa wannan. Irin wannan ke rigima da ta, saboda in ba mi ba ma akwai wanda za su zo sa murna, suna maraba, suna marhaban da lale da wannan hadisan. To yau jama'a, inda a tsoron Allah, inda kishin manzo Allah, inda gaske ake addinin nan, ko an yi abu baɗan nan a haɗa. To balle kuma gashi muna fito da hujja ba a yi su ba. Suna kala ayi hal dai Abu Hurairah a cikin Kitabul Ilmi babul Hibz ilmi hadisi 118 yace haddathana Abdul Aziz ibn Abdullah qala haddathani Malik ibn Shihab an al-A'raj an Abi Hurairah qala, yace inna nasan yaquna, wasu mutane suna cewa aksara Abu Hurairah, Abu Hurairah ya yawaita hadisi, walaula ayatani fi kitabillahi ma hadithu hadisi, ba dan ayi guda biyu cikin Qur'ani da ban zantar da ko da hadisi ɗaya ba. Zuwa faɗin Abu Hurairah inna ikhwanana min al-muhajirin kana shaghaluhum safqu bil aswaq. Ni dalili na tara hadisai, yan uwan mu al-muhajirun, muhajirai na mutan Makka kenan, kana shaghaluhum safqu bil aswaqi, shigalar su da siye da sayarwa a kasuwanni ce ta tsare su. Kun ga ba Umar bane kawai, ba Abdurrahman bin Auf bane kawai, duka ma sauran masu uzurin iri ɗaya ne, kamar da wannan riwayar ta nuna. Wannan ikhwana min al-ansari kana yashghaluhum al-amalu fi amwalihim, su kuma ƴan uwanmu ansar suna shagala da harkar su ta dukiyoyinsu, kamar gonakinsu da dabbobinsu da makamantan wannan. Wa inna Abu Hurairah, shi kuma yake faɗa uzuri, kuma Abu Hurairah kana yalzamu Rasulullahi bi shiba'i batnihi, ina bin annabi, ni ban zuwa kasuwa, ban tafiya gona, ban kiwon raƙuma, an gun annabi dan in samu abin da zan sa a cikina. Wa yahduru ma la yahdurun, dan haka duk inda annabi yake ina nan, nake jin abin da ba nake halarta abin da ba su halarta ba. Wa yahfazu ma la yahfazun, ina haddace abin da ba su haddace ba. Jama'a, ya bisa wannan tsarin yanzu ina mafita ga Anas kan sa kansa cikin wancan lissafi? Me ya haɗa Anas? Sai sanin ji hadisin sato shi ba nasa ba. Hadisi na masu zirin kiwo ne da noma a gonaki da sai da sai a kasuwanni. Sai Bara'u yaushe ya noma a zamanin annabi? A ina gonar take? Ina yake zuwa kai raƙuman? Kowace kasuwar yake zuwa ci? Nawa ya rabu? Waye wanda yake liƙe da annabi shekara 10 hadaran wasafaran, har a ɗakin iyali ba rabuwa da shi? Waye kuma wanda yau yake mana uzuri cewa shi ma na cikin ayarin wanda ba su ji hadisai da annabi a mutane a gari suka ji, saboda kullum yana baya tare da manzon Allah, yana uzuri? Kas ɗin nan da ne na so shin nan zauna fadilatu sheikh ya warware mun yadda za mu daidaita. Wai wanne ne Anas ɗin? Anas mai siye da sayarwa ko Anas mai kiwon tumaki da raƙuma ko Anas manomi? Tunda ya shiga ciki ya ɗauko hadisin Bara'u ya kakaba wa kansa yau. Ya kamata salafa su warware mana. Ba zai yiwu ba yana liƙe da annabi har a ɗakin iyali, kuma ya zo yana shiga cikin masu uzuri da rashin tarayya da annabi da rashin lokacin halartar majalisan annabi. Dole ɗaya ya zama ƙarya, kuma duk gashi ta inganta ya faɗa. Ya yi uzuri da rashin halartar annabi, da haka yake da hadisai da bai ji ba daga annabi, yadda su Bara'u suke da suka ce kiwon raƙuma ya hana su.
Sannan kuma fi nafsul waqti bai taɓa rabuwa da annabi ba, la a zaman gida la a tafiya, yana masa hidima shekara 10. Lallai na so ya zama da wakilin su ya haɗan wannan. Wa amsali hadhihi al ahadisa kasira, al ahadisi kasiratun, irin waɗannan hadisai na da yawa. Wa kullu tashhadu ala anna al uzr al bani al sabi min at talaqi min sama. Ga Abu Hurairah nan a shekara ta uku, ta biyu da wani abu, shekararsa 2 da ɗan watanni tare da manzo Allah, amma gashi yana faɗa ya tara hadisai saboda ɗan wannan muddar. Shi ko Anas ya ce shekararsa 10, kuma yau gashi yana faɗar cewa bai lazimci annabi ba. Ta wannan uzurin da ya rushe magana hidima yanzu. Ki da kila so wannan hadisin da ake mun ihu ya inganta, ya ce ko inganta, hidima ta rushe, hidima ku ta rushe. Tun da dai ya zama cikin masu uzurin kiwon raƙuma, to ko maganar lazimta annabi ta rushe ba ita, sai ku haɗa mana. Don haka ya jama'a, uzurin su Bara'u ba zai taɓa gaskata akan Anas ba. Tsarin Anas tsarin Abu Huraira, shi ko Abu Huraira shekara 2 da watanni, amma tare da haka yake cewa na samu dama na tara hadisai. Haka an yi baran-baran yanzu, an samu shan fartu da muna buƙatar haɗa. Famin muna na famu limaza asba Anas mudarran illa batril jumla al-akhira min hadisi al-Bara. Da haka yanzu mun gangaro zuwa wannan jumloli da ya datse, kanat tashgaluna an huriyatul ibl, dole ya datse ta. Ya za a haɗa tsakanin shagalarsa da hidima da shagalarsa da raƙuma? Ba za su haɗu ba. Wannan na uku kenan. Rabi'an, na huɗu, daga dalilan da nake kafa ci hadisin can fa satar saye ba nasa ba ne. Hadisin kwata-kwata ma ba na Anas ba ne. Na san salafa su san wannan. Min al-jadiri bit ta'ammul bayna hadis al-Bara'i wa Anas, yana daga abin da ya kamata ya salafa su kula, su yi ta'ammul, su itibarin tsakanin hadisin Bara'u da Nas an da na Anas, anna al-Bara'a zakara fi hadisihi dariqa allazi zalla ya'khudhu hadisa wa abrahu, ya faɗi a ɗariƙa hanyar da ya dinga karɓar hadisai ta kanta. Samakon yana ce annabi ya ce bai jigun annabi ya ce kana yuhaddisuna ashabuna. Nafsu shay'i fa'ala Umar bin al-Khattab. Mu koma Kitabul Ilmi, babu tanawub fil ilmi, hadisi na 89 cikin Bukhari. Maga yana cewa حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري حا قال أبو عبد الله قال ابن وهب أخبرنا يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن أبي ثور عن عبد الله بن عباس عن عمر قال، عمر ياتي كنت أنا وجار لي من الأنصار في بيت بني أمية بن زيد. Ni da wani makocina mun kasance wani min awali Madina a Bani Umayyah bin Abi Zaid, makocina a awali a wajen garin Madina. Wa kunna natawab nuzula ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yanzu yawman wa anzil yawman. Ni da shi muna canjin yar jire, muna jirereniya a majalisin annabi. Shi ya je sadda ni zan tafi in uzuri, ni na je sadda shi zai uzuri, suna sauyin jirereniya. Fa iza nazaltu jituhu bi khabari dhalika al-yawm min al-wahyi wa ghairihi. Raddan shi anna Umar ne ya zai zo ya wa wannan makoci nasa. Wai za nazala fa'ala fi sila zalika, radda kuma shi makocin ne je zai zo sai ya ga Umar hadisan da aka yi zuwa ƙarshe. A nan mun ga gashi Umar bin Al-Khattab yazkuru mustasqa al-ahadith allati naqalaha an dariq al-ghayr. Hadisan da na ji ba daga annabi ba, ga ta yadda na same su. Falimaza ya tura hazafa nasu hadhihi al-jumla min al-Bara? Anan tambayar da nake son in musu, in kama Umar bin Al-Khattab ya zama wajibi ya faɗi ta inda ya karɓi hadisansa, tunda dai ta tabbata ba ko da yaushe tare da annabi ana faɗar hadisan da baya nan kuma ya ji su ya zantar, sai da ya faɗi ta yadda aka yi. Falimaza, me yasa shi ana sai ki faɗa? Ta ina shi ya samu? Da wace hujjar Aka dogara za ki karɓi hadisansa, dukkansu sun bayanin tasu hanyar. Shi da ya zo ya datse kalmar hona hona ta takmulul mushkila. A nan bala'in yake. A nan na so ya zama da wakilin salafiya kusa da ni, mu buɗe wata ƙofa in tambaye shi ko za ka iya gayan hanya ɗaya da Anas yake karɓar hadisi a muƙabilin tance riƙe carbin ta kawo masa ga irin nasu hanyoyin da ba za su faɗu ba, sunansu hazawira. Ma na ba ku amsila ku, sai dai akwai da yawa da ba ku san su ba. Ijabatul li hadha su'al. Takmul mushkila fi mamayin tataqadda'ul qada fi raharahi sahara'ihi duna bulugil aya. Ijabatu tukallifu hayratan fi mamayin daharu fihi alqada aw fi sahara'ihi duna bulugil gaya. Amsar wannan tambayar, me yasa Anas ya datse da ya ɗauko hadisin Bara'u? Ba duk abin da muka ce muku annabi na faɗa muka ji da gun annabi ba. Bara'u ya ce muna ji ne gun sahabbanmu. Anas ya datse muna ji ne gun sahabbanmu. To wannan jama'a a sani hamada ce da durwa ke bata a cikin rairayinta, bata ji ƙanshi ƙanshin fita daga cikinta ba. Rigimar da take nan, wallahi musibin da aka tara wa musulunci da waɗannan riwayoyin, in ban da mu'ujiza a ciki da ya rushe tintini. Shi yasa ya ɓoye hanyar. Umar na faɗa hanya, Bara'u yana faɗar hanya, Abdurrahman bin Auf yana faɗa hanya, Abu Hurairah ma yana cewa bi sifa amma, amma shi yana datsewa. Abu Hurairah na faɗa wa duniya dalilin yawan hadisai na lazimta annabi. Yau kuma gashi mun tsinci shi kuma Anas yana cewa dalilin yawan hadisansa rashin lazimta annabi. Haka wannan hadisin ya nuna. Domin yau gashi na an tambaye shi kan me yasa wannan hadisi da ka gaya mana yanzu kai ka ji shi gun annabi, me ya ce? Ya gadiba gadaban shadidan, wanda Dabarani ba wannan ya fushi mai tsanani, sannan ya ce ba duk wallahi da rantsuwa ba duk abin da muka gaya muku kenan wannan hadisin da nake faɗa ba gun annabi na ji, sai datse ki faɗa. Masu yawa ba gun annabi ya ji ba, dan na shi uzuri ɗaya da waɗanda suke da uzurin rashin zuwa gaban annabi. Mushkilan mafi girma su sun faɗi gun da suka ji, shi ya datsa wannan jumlar dan ba zai faɗu ba gun. Wa bima anna al-isharata takfi al-aqila qad yudriku al-aqilu kam kana hadha al-mustasqa khabisa lidarajati anna an-naqil anhu la yarda an at-tasrih bihi khilaf al-akhari. Ya ishi mutum ya san munin hanyoyin da Anas ya tara wannan hadisai ta kansu, ya zama shi kadai ya ɓoye hanyar da yake samun hadisan da ba a gun annabi ya ji ba. Duk sauran sahabbai da suka uzuri da rashin jin hadisai daga annabi suna haɗawa da faɗar hanyar karɓa, banda Anas shi kaɗai. Ya kamata ta nan kaɗai a gane munin tasa hanyar, me yasa ya ƙi faɗar ta? Inda ya hanyar sa mai kyau kamar ta sauran, me yasa bai faɗi ta ba shi ma yadda suka faɗa? Abu na ɗaya kenan. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar, inna qawla Anas walakin yakzibu ba'duna ba'dan, tace jumlar da muke karatu kanta, allazi asba dabduhu huwa mahallun niza'i baini wa baina salafi, wanda a nan rigimar mu da ni da fadilatu shaykh al-allamatul wanda ya kalubalance ni ya ce in malami ne ni in ba shi amsa. Rigimar hadisin da na kore ya ba da amsa, ya ce aban a gunjan bakin ya zama ɗan firamare, bai ja bakin daidai ba a dabɗin ni rigima a nan take da ba su kamun hadisin ba gaba ɗaya. Shi su a gunsu yadda suka yi dabɗin bi dammil ya'i wa tajdidil kafi, shine la yukazzibu, la yukazzibu tajdidil zali ba'dan, shine dammul ya'i fatul kafi tashdidu zali majruratan, shine yukazzibu. Su haka suka ɗauka. To a nan suka je ƙara.
Ko kusa ba haka yake ba. Da na fahimce shi yukazzibu, sai dai in musa hadisin sadda ne magana, dan ko ya faɗa haka la yukazzibu ba'duna ba'dan, zan mai raddinta. Ya faɗa abin da yake waƙi a littafai barkatai, sai a yi littafi ƙaton mujalladi musun sahabbai shashin su ga shashi, ƙaryatawarsu shashin su ga shashi, tana nan rututu. Walazi an karto alaihi zalika bina'an ala shakl allazi dubida bihi kalima fi nuskha allati indi. Ni kuna Musa wa salafawa cewa hadisi ba maganar shashi ba Musa shashi yake ba, domin dabdin kalmar ba haka yake ba. Ni a nuskata sun yi dabdin ta bi fati wa sukun kafi mukhaffafatan summa kasri dhali, yakzibu ba'duna ba'dan, haka suka yi shaklinta. Yakzibu ba yukazzibu ba, farki ne shasi' tsakanin yakzibu da yukazzibu. Min ajli tawdihi hadhihi an-nuqda, saboda fito da bambancin yakzibu da yukazzibu, aqulu nake cewa ala kulli man yuridu ta'akkuda min kauni ma daba wasukuni ma at-takhfifi kama fi nuskhati yakzibu. Misali tabbata ingantacciyar riwaya ko in ce ingantaccen dabdi na kalmar ya'un kafin zalun ba'un yakzibu ne ba yukazzibu ba, shine sahihi. Lahu an yuraji'a ma qad rawal Hakim. Mu koma cikin Mustadrak na Hakim, juz'i na 1 shafi 216, hadisi na 438. Jama'a, za a ga Hakim yana cewa haddasana Abubakar ibn Abi Ishaq, ibn Ishaq afwan, Abubakar ibn Ishaq an ba'ana Bishr ibn Musa sana Muhammad ibn Salim al-Mafluj sana Ibrahim ibn Yusuf ibn Abi Ishaq anil Bara qal, Bara'u ibn Azib ya ce laisa kulluna sami'a hadisa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba dukkanmu ne muka ji hadisi kai tsaye daga manzo Allah ba. Kanat lana dai'atun wa ashghal, muna da kadarori, muna da ayyuka da muke yi. Walakinnan nasa kanu la yakzibuna yawma izin. To kun ga wata ga jumlar can da babu a cikin hadisin Bara'u a gun Ahmad, ga ta yau ta fito a hadisin Hakim daga Bara'u. Kun ga kalmar la yakzibu ma ita ma gata. Hadisi ya haɗa cif, wancan sataccen hadisi ne daga nan. Ya da hatsa jimlolin can biyu saboda za su bashi matsalar da auren hidima da yi. Ya ɗauko tazkiya ya yi ga hanyar da bai ambata ba, amma ita ma kalmar ta Bara'u ce ga ta. Kuma wannan hadisi sun ce sahihun ala sharɗi shaykhain, inda shi dama shehin tambayar da yake yi shine hanya isnadi sahih, a bani da isnadi sahih. To ala sharɗi shaykhain yake, in ji Hakim ba in ji na ba. Kuma Zahabi ya tabbatar ya stamp a kai cewa haka ne. Ala ayi hal, kun ji dai yanzu kalmar lakin nan nasu kanu la yakzibuna yawma izin, ita ma daga Bara'u ya ɗauke ta. Fa haddasa shahidu al-ga'ib, dan haka wanda baya nan, wanda yake nan ke ga wanda baya nan, saboda a lokacin mutane ba sa ƙarya. Jama'a, man ta'ammala qawl al-Bara walakin nasa kanu la yakzibuna yawma izin, in muka lura da shi muka kiyasta shi akan wallam faɗin Anas da yake cewa lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan, za mu ga cewa ƙarin nawa bima rawahu Dabarani. Idan muka haɗa wannan lafazi na Bara'u ibn Azib fi ma sabaka, muka wato lafazin Bara'u ibn Azib gun Hakim, zai fito mana da abin da Ahmad bin Hanbali bai faɗa ba a hadisin Bara'u wanda muka gani cikin Dabarani a hadisin Anas. Injin yanzu hadisi ya fito jumla na Bara'u ne ya ɗauke shi. Wani abu da za ku sani nake son wato ta nan samu lokaci mu yi karatu kai. Bara'u Bizat Anas ya ɗauke shi ya ta ɗiban hadisansa yana mai da su kan Bara'u ibn Malik ɗan uwansa. Za ku ji ina cewa Bara'u ɗan uwan Anas ne. Daga baya wani abu ya bayyana gare ni da ya ɗauran kai. Bara'u ibn Malik ɗan uwan Anas tun da ran Annabi ya rasu. Duk labaran nan da ya ta yi kan Bara'u na Bara'u ɗan Azib ne ya dinga ɗauka yana sa kan matacci. Al'amarin da ya sa har na dinga zaton Bara'u ibn Azib ɗan uwansa ne. Dar da dinne muku wannan hadisi za ku daɗa ganin wani irin ɗan adam ne wannan. Ɗan uwansa tun da ran Annabi ya rasu. Amma har yaƙin Yarmouk ya taso shi da shi aka yi. Manaƙibu duk da abubuwan na tari na Bara'u su ya tabawa Bara'u wancan da ya mutu wansa. Su kuma malaman tarjama saboda tsauran Allah da ya ishe su sai suka kirkiro wani wai Bara'u ibn Malik gairu Bara'u ibn Malik akhi Anas. Kawai haka zaka gani a tarjama, ba wani bayani. Bara'u ibn Malik biyu ne, saboda balli ya tashi wansa tun da ran Annabi ya rasu. Gashi kuma hayyar muku ya kai shi da bayanan da ya na yadda rintsin da aka shiga ya dinga gunji shi kadai ya fasa kafirai ya fito da shi daga rintsi yana lahira duk yayi wannan abu. Sai aka suka kirkiri wani shasiya sunanta Bara'u ibn Malik majhuli, sahabi ne majhuli. La haula wala quwwata illa billah. Ayu arin hadha, sun tara musulunci musibu. Abinda nake jan hankalin mutane masu ganin kamar tone-tone ake to yanzu mu ba mu tono ba dan mu kare hauza, ya za ku da wanda suke tono wannan abu dan su rusa musulunci? Kuma wayan daidai ne wannan abin mu gane shi mu ci gaba da addini haka? Ko ba kafirai ya zama ba addinin haƙƙi muke ba, addinin ƙarya muke kenan, muke cewa addinin gaskiya. Gaskiya bata ce haka ba. Ya waje ba ko kafirai ba su taso mu gaba ba, mu faɗi gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. To ballantana kuma abu biyu ake. Sannan kuma karatun nan ba ni ba fa ne na taso shi, salafawa su suka taso ni gaba, aka yi ta tafiyar aka zo gunnan. A koma salsalar karatun, su suka yi ta ja, suka yi ta ja, suka har aka zo gunnan. Kamar da yanzu wannan karatun ne yau, ai ba shi zan yi ba a yau, amma su suka dawo da ni baya, dole yanzu nake yin sa. Saboda haka ma fa'ala jalilu fa huwa jamil. Idza qarana bayna riwayati Ahmad, jama'a mun hada riwayar Ahmadu daga Bara'u, shine ma kullu hadisi sami'nahu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muka kabalta ta da riwayar Dabarani daga Anas, to za mu gani a nan kam hadisin ya fita. Wallahi ma kullu ma haddasnakum ma nuhaddisukum an Rasulullah sami'nahu minhu, za a ga fikirar ta yi daidai. Narahu ma yushbihani ba'dahuma, fikirar farko za a ganta kwabo da kwabo. Summa hadafa fikrar saniya min hadisi Anas lissabab almutaqaddim, ko min hadisi Anas. Fikira ta biyu za mu ga wadda take cikin hadisin Bara'u babu ita a cikin hadisin Anas, kana yuhaddisuna ashabuna. Haka fikira ta uku, lakin nasa lam yakun yakzibuna, lakin nasa kanu la yakzibuna yawma idh, ita ma babu ita a cikin hadisin Anas daga cikin hadisin Bara'u da uku. Waqad baqiya fi hadisi Anas tilka aljumla mutanazi alaiha lam ya'ti laha dhikrun fi hadisi bara. Sai mu ga abin da ya ragu da babu na hadisin Bara'u, hadisin Anas ita ce wannan jumla da muke rigima kanta cikin Dabarani ba ita.
Walakin nasa kanu la yakzibuna yawma idhin.